Je zuwa zaki baba mun yaba, da kai muke ai alkhairi ka raba, rukon ka ci gaba mun kai ba baya ba, yau ma duhu zane ba ba wani ba.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Babu shakka jihar Plateau jiha ce mai matuƙar tarihi da muhimmanci a cikin wannan tafiya tamu. Jihar Plateau tana cikin jihohi waɗanda tun tafiyar nan ana kyamarta, ana ganin za mu iya ba za mu iya ba, suka rungumi tafiyar Kwankwasiya a jihar Plateau, suke yin ta kan jiki kan ƙarfi, suka tsaya suka yada ta lungu da saƙo. Wannan babu shakka abin alfahari ne, abin kuma a yaba ne, kuma ya zama wajibi a duk lokacin da aka samu gaba irin wannan a yi godiya ga jagorori da sauran matasa da mata da suka tsaya suka yi wannan aiki. Cikin ikon Allah kuma Allah ya albarkaci tafiyar, kullum ana ƙara samun haske, ana samun matasa jajirtattu da sauran iyaye suna shigowa cikin harkar, suna ƙara ba da gudunmawa, ana ƙara bunƙasa ta. Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Nationwide Project, babu shakka ya zama wajibi a jinjina mata. Za mu iya cewa kai tsaye a yanzu idan ka cire uwar ƙungiya Kwankwasiya, wadda ita ce uwar gaba ɗaya kowace ƙungiya, ba mu da wata ƙungiya ni dai da zan iya gani kai tsaye wacce take motsi, take aiki, ta ɗauki ɗanyen kara, in ji Bahaushe, take dukan jikinta da kanta a dukkanin lungunan jihohin Najeriya irin wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Nationwide Project ƙarƙashin shugabanta na ƙasa Alhaji Kabiru Isa Bebeji. Muna godiya ƙwarai, kuma muna ƙara jawo hankalinku da ku ƙara jajircewa, ku buɗe zukatanku a dukkanin inda ake. Har yanzu ba mu cika ba, Kwankwasiya ba ma mu yi rabi ba. Kullum ɗan siyasa da hikima ƙoƙari yake yi, jagoran mai yana mana bayani, ya buɗe zuciyarsa ya gayyato, domin ita siyasa abu ce wanda take buƙatar abokanan tafiya. Shugabanni da aka gabatar ko aka rantsar yanzu yanzu na gabanmu na jiha na wannan tafiya da sauran na ƙananan hukumomi, wannan gagarumin ƙalubale ne a gare ku. Amma abu na farko shine muna taya ku murna a madadin jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna taya ku murna amsar wannan shahada da kuka yi da wannan nauyi da ya hau kanku a yau. Allah ya ba ku ikon saukewa, Allah ya sa kullum mu jiyo ɗuriyar ku kuna yin abin da ya dace. Abu mai mahimmanci, ya kamata duk wanda ya zama shugaba ko ɗan Kwankwasiya ya kamata ya samu, amma wanda aka ce kai shugaba ne a wata tafiya ta Kwankwasiya a wani sashi, to ya kamata ka san cewar Kwankwasiyan nan ba menene Kwankwasiyan nan. Kwankwasiya ba wani abu ba ne, kashin bayanta shine jin kan na ƙasa, shine aiki tukuru wajen farfado da tattalin arzikin ƙasa, shine aiki tukuru don ganin an taimaki iyayenmu mata da ƙananan yara. Kowa ya sani jagoranmu ya samu damammaki daga kan ɗan majalisar tarayya zuwa gwamna zuwa minista zuwa sanata. Kullum aikin da ya sa a gaba shine ya za a yi har zuwa yanzu ma da baya kan kowace kujera sai wannan babban kujera ta jagorancin wannan tafiya tamu, ya za a samu dama a taimakawa na ƙasa, ƙasa ta inganta. To ya kamata ya zamanto wannan mu ma dukkaninmu shine aikin da za mu ɗauka. A kan wannan gaba ina so in yi ainihin ta'aziyya ga ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, ACP Abubakar, da ya rasa ɗansa a satin da muke ciki. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba su haƙurin juriya. Akwai woman leader ta Kwankwasiya Najeriya reshen jihar Plateau, mun je mun duba ta asibiti, Hajiya Umma Hani Hassan, ita ma ba ta lafiya, muna addu'ar Allah ya ba ta lafiya. Abu na ƙarshe kafin in rufe, ina so in jawo hankalin shugabannin wannan ƙungiya da kuma ainihin sauran dukkanin ƙungiyoyi da mainstream shugabanci na Kwankwasiya Najeriya a jihar Plateau da mu haɗa kai a jajirce. Duka aiki ɗaya muke yi, kuma magana muke ta ya za mu samu nasara, jagoran ya kai ga nasara a yi ayyukan raya ƙasa. To ya zama wajibi mu yi aiki tare. Chairman naku na ƙasa a cikin bayaninsa ya jawo hankulanku, ya yi muku gargaɗi, ya yi muku nasiha. To mu ma muna ƙara jawo hankalinku. Bayan wannan taro akwai shi Musa Tauji, wanda yake shine state coordinator, Kai a shi chairman na state Sadiq ne, a samu lokaci a zauna, a samu abin da suke ke cewa synergy, a samu fahimtar juna, a yi aiki tare, a girmama juna, domin dukkaninmu magana muke ta abu ɗaya. Kuma idan muka yi aiki tare, to duka kowa zai samu aiki sauƙi wajen gabatar da nashi aiki. Allah Ubangiji ya tara ma wannan guri lafiya, Allah ya gaishe mu gidajen mu lafiya. Waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda suke a nan kusa, Allah ya ba da ladan wannan aiki da muka yi na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa wannan taro da muka yi a yau ya zama ɗan na samun dukkanin nasarorin da muka sa a gaba a jihar Plateau da Najeriya baki ɗaya. Kwankwasiya!